Akwai ɗaya daga cikin magabata da yake yin sallah cikin tabi'ai. Barin ka kisarsa a taƙaice saboda ƙarancin lokaci. Ya kamu da ciwo a yatsarsa, ciwon ya yi tsanani. Ciwon a yanzu za a kwatanta shi da ciwon kakkare ne, amma ciwon in ba a cire yatsar ba zai iya shiga duka jikinsa. Aka yi aka yanke yatsar ƙiyarda. Sai waɗanda suke kusa da shi suka ce suna neman izinin iyalinsa, idan yana bacci za a shigo gidansa sai a yanke yatsar. Sai ta ce a'a, ai baccinsa baya nauyi, duk inda ka wulga a kansa zai kira sunan Allah, ko subhanallah ko alhamdulillah ko Allahu akbar, ko zai juye ce la ilaha illallah, sai ya yi zikiri ko a cikin bacci ne, baccin baya da nauyi. Ta ce abin da take fahimta a yadda ta san halinsa, saboda abin da na faɗa iyalai sun san halin kowa, abin da ta sani na halinsa, in ana son yanke sallan a bari idan ya nutsu yana sallah to sai a zo a yanke. Haka kuma ya tashi yana yin sallah a dare yana bautan Allah. Aka zo aka kama hannun aka yanke yatsar, bai kula ba sai bayan ya yi sallama ya gane an cire yatsar, saboda duk hankalinsa ya bar duniya ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. To yanzu ka kaddara kana sallah ba yanke yatsa ba, kunama ta harbe ka. To ba haka ba, kyankyaso ya shiga rigarka ko cinnaka ya cije ka a cinyarka, ko kuma ma kar ma a cije, kawai kadangare shiga wandonka. Ai wanda zai iya kammala wannan sallah da kadangare a wando. Wani ya ce a bar kyankyason, to kyankyaso ka na san masu daure za su ɗan yawa, za a iya ɗan cijewa dai haka, cijewa sosai. Amma harbin kunama wanda zai iya kammala sallan ma kaɗan ne. Kuma a ce ba fa wai ka jure ba, baka san ya faru ba ne fa. Ba fa ka jure ba, a gaba ɗaya al'amarinka ya koma ga Allah to the extent that baka ma san abin ya faru ba, sanda kai sallama ka gane, a to me ya faru? Allahu akbar.